أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo, muna ƙara godiya ga mahalicin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya da mu muka halarci wannan yini na ranar 13 ga wata na tara, watan Ramadan. Bana hijirar manzo Allah Nabi alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1400 da shekara 43. Kuma na yini na yau yini ne na 14 ga wata na April, shine watan huɗu a lissafi na miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce shashin Kiristoci ke riya cewa bana shekara ce ta 2000 da shekaru 22. Allah muna yabanka, Allah muna godiya gare ka. Gashi ka sake ba mu ikon ɗora darasi na tafsirin Alkur'ani mai girma cikin wannan sura mai girman daraja, Suratul Luqman, wanda tun da mun yi bayanin abubuwan da take karantarwa, Allah kaɗai ya san iya yawan su, amma darasin ta na kan gaba, wato tarbiyyar 'ya'ya maza da 'ya'ya mata da iyayensu. Kuma da muka zo kan aya ta 6, sai Ubangiji ya nuna wayansu nau'in mutane masu barna a zaman tare na al'umma, ba sa san wa'azi da Alkur'ani mai girma, dan sun san shiriyar Ubangiji ce a ciki gaba ɗaya. In an karanta Alkur'ani an fahimce shi, muna masu imani mun sa shi a aiki, to arzikin duniya da na lahira Allah zai rabauta da mu da shi. To sai su ce za su kawo cikas da caja nemo wasu yan gutta cikin littattafai na cutar da jama'a da lalata musu ƙwaƙwalwa, a cika su da tatsuniyoyi, a mutuntar da bari, a mutuntar da dabbobi, a ce dutse ma mutum ne, a sa bera ya riƙa magana, a tsari na gwaigwai da tun. To in an zo wani abin da nake so mu riƙa lura da shi, waɗansu mutane ba wai sun barwa 'ya'yansu maza da 'ya'yansu mata ragamar su a hannunsu, inda suka ga dama su sa gaba, ɗa da ya ba kwaba. Sai dan ana nuna katun, in manya na hira sai ga yara ƙanana sun yi shiru, saboda ana ta dura musu wato karkatar da kwakwalwarsu. Kai babba kana ga kamar mai wasa ake, kai dariya ka wuce, to ya riga ya shiga kwakwalwar. To man shaba ala shay'in shaba alaihi, duk wanda yake gani a ƙarfi matashi ya gogu da wani abu, don ba ni ikon Allah ba, da wannan halin zai tsufa. To sai Allah nuna daga cikin mutane akwai masu sayan lahawal hadith, wato magana mai shagaltar da hankalin dan adam, da raba shi da layin shari'a, tabar da shi ya je inda ba zai fito ba sai wani ikon Allah. To yau aya ta 7 sai Allah madaukakin sarki ya ce wa idza tutla alaihi ayatuna, irin masu rubuce-rubucen banza da ra'ayin batar da kwakwalwar dan adam, ba sa son wa'azi, ba sa son karantar da alqur'ani, ba sa son karantar da hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Gashi kuma da Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halitta jinsin aljani da na mutum dan komai ba, ma'ana illa liya'budun, sai dan su kadaita ni da ibada, in ji Allah. To kaga karatun alqur'ani dole. To shi mai neman da mutane, wa idza tutla alaihi ayatuna, idan ana karantawa akan sa ayoyinmu na alqur'ani, madadin ya saurara, madadin ya goyi baya, walla mustakbiran, sai ya juya yana mugun girman kai. Da ce wazi yake nan ba na tafsiri ake yi, aka da kai na wani sai ka sai ka juwa ya juya shi mustakbira yana girman kai. Gashi yana ji har an san su kawo ta kila, ko kuma mai faɗan garawi ke magana ana ji, amma shi yadda zai wa filin wa'azi da gurin tafsiri da Allah ya asma'aha, kamar ma baya ji me ake yi. Ɗaya wato ka anna fi udnaihi waqra, kai ka ce a kunnuwansa guda biyu, kunnansa na dama da kunnansa na hagu, waqran, akwai wata nauyin kurumta da ta danne kunnan baya ci, yana ji kuwa amma ya zargi abin ne a ransa dan baya da rabo. To kaga yanzu wannan mutum ga yamin yadda za a shiga ya giji. Ya ce Allah ya ce yan wutan suka sha wuta, suka sha wuta a lahira, sai sun tuna yadda ake wa'azi a duniya.
Allah rama suna cewa wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Sai su tuna ba abin da ya musu mugun sawarware suka zama yan wuta a lahira, suke shan wadda hukuma ta Allah sai rashin sauraron alqur'ani. Wa qalu, kafirai suka ce, law kunna nasma'u, inda a duniya mun kasance mu ma mun tsaya muna sauraron wa'azi na alqur'ani, ko kuma da aka faɗa karatun mun tsaya mun mai da hankali dan mu fahimci bai aka ce. Suka ce ma kunna fi ashabi sa'ir, suka ce da ban kasance yan wuta mai tsananin hasuwa da guruwa ta zafi ta jahannama ba. To me yasa suka gani suka faɗa ka? Sun ga su wani masu zuwa wa'azi ga su can sun yi aljanna, su wani wanda an zo gurin wa'azin ba sa surutan banza, sun mai da hankali suna ji, ga su can sun yi aljanna. Sai su ce su ma fada sun saurara, da sun mai da hankali da su ma ba a bar su a wuta ba. Allah ka mana tsari daga dukkan da na sani. Ci gaba. Allah ya nuna fa bashiruhum wa bashiru, wanda in ana karanta alqur'ani yake juyawa yana wani irin girman kai kamar bai ji ba, kamar akwai a kunnansa akwai wani nauyi na kurumta. Saboda haka ana yi yana hura hanci yana wucewa. Sai Allah ya ce fa bashiru, munafiki ne, kamar albishir sai ya kamar ce goro, sai ta bi azabin ali, za a maka albishir ne da azaba mai radade. Ai shi ma haka ya riƙa shiga masallaci yana munafiki, sai an ga kamar ya zo sallah, ashe ban da shi a masallata. Ci gaba.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
To munafikai sun tafka asara ta kare musu a wuta, Allah ya mana tsari. To masu mugun hali ba za su yi wa mai gaskiya cikas ba. To akwai nagari masu imani, Allah ka sa da mu a cikin su. Allah ya ce innal ladina amanu, lalle wayanda suka ba da gaskiya, ba da gaskiyar musulunci ba ta tsaya iya fatar baki ba, ta tsirga a zuci da baki da aiki. Wa amilu salihati, suka yi aiki nagari. Wanda irin aiki ne aiki nagari? Daga cikin aiki nagari minha hidayatun nas, ai ta shiryar da mutane, ana karatu alqur'ani, hadisi, jama'a ku zo ku ji abin da Ubangijinmu ya ce, ga tauhidi, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga aikin haji. Hidayatun nas yana cikin a'malu salihah, ayyuka managarta wanda Allah ya ce innal ladina amanu, lalle da suka yi imani aqida garau, sun shaida a zuci da baki da aiki, la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, suka yi aikin wa'azi. Wa amilu salihati, suka yi aiki nagari. Min hidayatun nasi ila Allah, da cikin aiki nagari akwai shirya da mutane zuwa ga hanyar Allah. To komai yadda kake so mutane su shirya zuwa ga hanyar Allah, kaka kaga kissa ƙarya, kaka shigar da tatsuniya wajen wa'azi, kaka shigar da isra'iliyat, labaran da Yahudawa suka kaga, to kar ka shigar da shi tafsirin alqur'ani. Yawa wanda za su yi aiki na gari akwai min hidayatun nasi ila Allah, sai ce bima anzalallahu ala rasuli, sai dai da abin da Allah ne ya saukar ga manzonsa, ba da ra'ayin kanka ba, ba da tatsuniyoyi ba. Yawa ya ce lahum jannatun na'im, masu shiryar da mutane da abin da Allah ne ya saukar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin abin a hadisansa wanda suna nan ta annabi, wata ya faɗi ta da bakinsa mai tsarki ne, wata kuma aikatawa ya nuna wa bayi mu koya, wata kuma sahabbansa ne suka yi tabbatar cewa yadda kuka yi daidai ne. To wannan suna da jannatun na'im, gidaje na lambunan aljanna na ni'ima, Allah ka ba mu. Shi gaba.
خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Ta harkar aljanna ba magana ta baka lashi a ciki, ba a shiga aljanna daga baya a mutu, dan aljanna ba duniya bace. Duniya akwai rayuwa akwai mutuwa, amma aljanna akwai rayuwa ba mutuwa. Duniya akan yi arziki akan yi talauci, duniya arziki ne na har abada ba talauci. Lahira aljanna, lahira guri guri ne. Yawa aljanna arziki ne na har abada ba talauci. A duniya akwai lafiya akwai ciwo, to aljanna lafiya ce ta har abada ba ciwo. Yawa a duniya da lafiya ta kama wata lafiya ta fama ana dan murgina ka tashi mana kace wallahi na gaji. To aljanna garau kowa yake ba gajiya. Saboda haka jama'a mu yi tawali'u ga Allah, karanta alqur'ani, karanta hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama, mu samu fahimta, muna masu imani, mu yi aiki da abin da muka koya iya ƙarfin mu. Duk abin da Allah ya hana mu ne sance shi karce. Yawa da iko Allah, Allah zai tausaya mana, Allah zai ba mu gidan rahama, Allah ka ba mu. Ci gaba. Ita aljanna ba ta baka nashi bace kamar yadda bayani ya gabata. Khalidina fiha, yan aljanna cikin ni'imar nan da Allah ya faɗa suna masu dawwama cikin wayannan ni'imomi, fiha, a cikin gidan aljanna. Wannan bayani ga mu a duniya, Allah ya yi alkawarinsa cikin Alƙur'ani, wa'adallahi haqqa, alkawarin Allah gaskiya tabbatacce ne, wa haqqahu haqqa, ya tabbatar da shi gaskiya ce. Allah wa huwal aziz, shine mabuwayi, allazi la yaglibuhu shay'un, Allah ba wanda zai rinjaye Ubangiji, fayamna'uhu min injazi wa'adihi, balle hana Allah wato zartar da alkawarin da yayi. Alkawarin Allah gaskiya ne, Wanda ya ja da shi ya ce zai kona su da wuta, kuma ba wanda zai hana Allah in jazu wa'idihi, ya zartar da narkonsa ga wanda ya ja da shi. Da abin da Allah ya ajiye to gurin ba kuskure, don shi ne alhakim gwani mai ajiye komai a inda nan ya dace ya ajiye. Ci gaba.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
To, Allah mai duniya, Allah mai lahira, Allah wanda yawa managartan bayi alkawari wanda ba sabawa. Allah ba ya wasa da kowane bawa. Alkawarinsa na narko ga kafiri ba wanda ya sai hana shi. To, wanda yake neman a ƙara bayani, to ƙarfin Ubangiji khalaqal samawati wal arda, a'a khalaqas samawati, Allah ya halitta sammai. Allahu akbar. Jama'a ku duba girman ƙasa fa. Afirka kawai idan ka tashi za ka ƙure ta. Ko mu fara da inda muka sani. Taso daga Kamba ka je Adamawa, ko ka wuce ka je Port Harcourt. Ka san motar da za ta keta a awa 12 ta yi zara da wuya. Haka ne? Saboda me? Akwai faɗi, amma fa a ƙasa ɗaya. To taso daga farkon Nijar ka je ƙarshen Masar, ka ga faɗi. To sauran ƙasashen da faɗinsu da komai mu ɗauka suna warwaɗa a wannan da na ba da misalin. To tsallaka Asiya, wallahi aka gaya maka faɗin ƙasar Sudan tukuna, ita ma Afirkan take ko? To Saudi Arabia faɗin ƙasa, ban ce maka yawan jama'a ba, abin da ban mamaki. To buga ka ɗauko su China, su Pakistan, su ina ne, a ɗauko ƙara guda ta Asiya da jama'a ciki a ɗame milolinta, ya kaga fage. To koma Turai ta yamma, koma kanwa uwar gami America, kudancinta da America ɗin, jama'a kuka ga faɗi. To da ko Australia haɗa kai faɗin duniyan nan duka. Sannan ai akwai tudu, ai akwai teku. To ita teku idan ka shiga ba za ka iya tsallaka ka ce ka haye ba. Ya kuka ga faɗi? To idan aka ɗauki duniyar nan kaf aka banka ta aka yi sama, in ta je ta sauka a sama ta ɗaya, an ce kamar ka yadda zobe a dajin garaganda. Ina labarinsa? Kuma inda za ka ɗauki ita wacce ta nuna wa ƙasa wannan irin fin ƙarfi, ka dangana ta da ta gabanta, ita ma kamar an yadda zobe a dawa. Ka san wannan banda Allah ba wanda ya san faɗin da Allah ya wa halittu ko? To kowace ta ninka ta wacce za ta samu kamar yadda ɗaya ta yi wa ɗaya har bakwai. Ya ga girma. To ya halitta su? Ya ce wato khalaƙar samawati, Allah ya halitta sammai bi ghairi amadin, Ba tare da wani gimshiki ko wata wacila wacce za ta tokare ɗaya daga ɗaya ba, babu wani gimshiki ta rauna hawan da kuke iya ganinsa. To shine a sharhi sai ce, bayan ya ce babu wannan gimshikin, wa huwal ustuwana, wacila ko in ce gimshiki, wa huwa sadiqun bi Allah amada asalan. Ba wai dan baka gani ba ne, ba gimshikin ne dama gaba ɗaya. Ba wai dan baka gani ba ne, sai dai kaman Ubangiji ya ce babu wani gimshikin da kake gani, ba kana amfani da gani ne, to maimaita ganin in ka ga gimshikin. Ya yi wannan usulubin wato a cikin Suratul Mulki, farji'il basara hal tara min fudur thumma irji'il basara karrataini yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Kai ta maimaita kallon in kana neman me ya tokara sama, ka gama kalle kallanka har ganin naka ya dawo gare ka ya gaji tibis, bai kuma ga gajiyawar Allah ba dan babu ita. Saboda haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa alqa fil ardi rawasiya. Bayan Allah ya halitta ƙasa ga ta nan rairayinta, ƙasar rairayin ya yi kai rairayi, wata hamadan aka shiga in ba raƙumi za ka iya tafiya ne, in ka taka ya ka zame ka yi baya. To sai Allah ya jefa duwatsu a kan ƙasa ɗin, wato jibalan murtafi'a, duwatsu masu tudu sun tafi sama. Kullum mun tashi, wato misali mu fara daga gida, na taƙila ya mana sauƙin gano can nesa ɗin. Wato jama'a suwaye suka raka mu dutsen Gwaza? Daga gindin dutsen Gwaza sai da aka nemo mana wani irin gishiri glucose, aka ba kowa a cikin musanda, muka dinga hawa sai da muka yi awa 5 muna sama, sannan muka je wani gari na farko. To malaminu kun saba da makharijul huruf, ƙara faɗa mu ji. To sunan garin kenan Wa'a. A nan muka yi wa'azin dare, muka yi lanci na ginin masallaci da asibiti. Muka kwana, amin, muka tashi muka yi tafiya, ita kuma ta kai wajen ta awa 3. Muka je can kwalkoli, muka je muka samu ɗan fili inda 'yan adam suke. To sake maimaita Dugwale shine na can sama ɗin. A can kuma muka yi ziyara, muka yi karantarwa, muka ga musulmi a gurin nan. Wannan na farko sai da wani ya musulunta ran nan da daddare. To ɗauko min awa 5 ta farko muna sama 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 awa 5, muka ƙara awa 3 sama sama awa 8. To yanzu muka gano dutsen ƙasarmu daga ƙasa zuwa sama kayi awa 8. To idan Allah ya ce ya kafe ƙasa da rawasiyan manyan duwatsu murtafi'a wanda sun yi sama, to ya mu ɗauko dutsen Gwaza mu gwada don mu gane wasu, ko ba haka ba? To an tami da bikum, Ya kafe wannan ƙasa an tami da bikum, domin kada ta yi jewa da ku ta watsar. Da ƙasa Allah bai kafe ta ba, rayuwa a kanta da bai yi ba. Yanzu jama'a, ya za a tuka motoci da kayayyaki ƙasa na tutsu? Zai yiwu? Allah ce a jefa wayannan duwatsu, wato an tami da bikum, domin kada ta yi jewa da ku. Ruya an Ibn Abbas, an ruwaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Da Abdullahi da Abbas sahaban Annabi ne, Allah yarda da su. Ƙala, ya ce, hiyal jibalu shamikhat, su ne duwatsu masu tudu, wato min menene, min autadil ardi, su ne turaku, suna daga cikin turakun ƙasa da Allah ya kafe ƙasa da su, inda ba za ta yi jewa ba. Wahiyya 17 jabalan, duwatsu ire-iren wannan da Allah ya faɗa su 17 ne. Min ha, daga cikinsu akwai dutsen Ƙaf, akwai Abu Ubais, akwai Aljudi inda jirgin Annabi Nuhu ya sauka, yawa akwai Lebanon, duk sunan duwatsu ne. Akwai Ɗuru Sinin, in ka so ka ce Ɗuru Sina, shi ma dutse ne. To kaga Annabi ya bayyana wannan duwatsun, amma hadisin akhrajahu bin Haidar, wato an samo babban malami Suyuɗi a abin da ya yi bayani na mubuhamat, an ambaci wa'annan. Wa batta, bayan Allah ya yi wannan, sai ya watsa fiha cikin ƙasa min kulli dabbatin, daga kowace irin dabba mai rarrafawa a bayan ƙasa. Yawa, wa anzalna, Allah ce ko muka saukar, wato minas sama'i, daga sama, ma'an, wani irin ruwa na rayuwa. Fa ambatna fiha, sai muka tsirar cikin ƙasa ɗin, min kulli zaujin, daga kowane nau'i, karim, mai kyau. Waye duwatsun? Waye ƙasar? Waye saukar da ruwan? Waye tsirar da tsiri? Waye sa musu kyau? Subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Ci gaba.
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Jama'a, da Allah ya taƙaice mana wannan ya kawo a cikin bayanin surar, wallahi sai muna ganin abin kaman gashi a hannunmu, ko ba haka ba? To ai mushrikai sun kama wannan Allah, sun ce sun bashi wato ibada kamar yadda za su ba Allah. To shikenan, haka kwakwalwarsu ta mutu ta lalace. To ga wannan bayani, Allah ce haza khalqullahi, wannan sammai da ƙasai da yadda Allah ya kafe ta da turaku na manyan duwatsu 17, wanda da na ɗauko na ƙasanmu kawai sai da aka ɗauke numfashi saboda girkuwarsa. To wa'yancan ɗin guda 17 ai ba dutsen Gwaza a ciki, wayannan 'yan ƙanana ne wanda muka yi misali da su don minal ma'alumi ilal majhul, daga wanda ka sani zuwa wanda baka sanin ba. Haka ne ko ba haka ba? To sai Allah ya ce hadha khalqullahi, to wannan halitta Allah ce. Ko mushrikai masu neman su ce abu kaza ma Allah ne, subhanahu wata'ala ma shirikun, ko su ce wani a gurinsu Allah ne. Allah tsare mu.
Ko su ce su tunaninsu ma bai hararo ubangijinsu ba, da su ba su ce ma akwai Allah ba. To shikenan, kar mu je nesa. To kai din da baka gaskata Allah ba, kai akwai ka? Sai ya ce shi kan akwai, in ma yana jin yunwa zai nema abinci, yana neman ƙasar da zai zauna. To kai kan ka yadda akwai ka? Ya ce akwai ka. To waye yi ka? Kun san ya yi tsarara ya ce babansa ne, ko an fito balo-balo ya yi tsarara ya ce ubansa ne, ko ba haka ba? Ko yana iya ce uwarsa ce ta kera shi, ko kamfanonin masu dukiyar ƙasarsu, ko farofesoshin jami'o'in duniyan nan. Waye mahalicci? Allah, Allah shi kaɗai, ba na biyu. To ku masu hada Allah da wani, faruni, ku nuna min maza khalaqal ladhina min dunihi. To wanda yake koma bayan Allah da kuka tsaya kuke babarbabar kuke ce kuna bauta musu, to su kuma mai suka halitta? To ai babu. To da rabo da sun musulunta duka. To ma ba rabon fa, bale zalimu. Sake duk wannan bayani, a zalimai suna can fi dalalin mubin, cikin bata ba ɗaya ba ba biyu ba, bace-bace a fili. Allah ya mana tsari. Ci gaba.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Thumma zakara ta'ala, bayan wannan bayani sai Allah madaukakin sarki ya ambata qissata Luqman, qissar annabi Luqman, fi qaulin alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare shi, limashtamalat alaihi min lata'ifil hikma, saboda abin da wannan kissa ta kunsa na daga tausasan hikima wanda sai an haƙa bincike a gano. Allah ya ce wala qad atayna luqmana al-hikma, wallahi tabbas mun baiwa Luqman. Luqman dan wa jikan wa? In ka yi tambaya, mai tafsiri ya ce fi nasbihi khilafun, wajen nasbarsa wato an samu saɓani, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza. To a cikin rukuni na biyun, wal jumhuru, su jumhurul ulama sun ce annahu a ajami, ba balarabe ba ne, ba ajame ne, habashi, mutumin Habasha ne, bakar fata. Saboda haka wayansu kuma sun ce ba haka ba kenan ko? Yawa, wa fi nubuwatihi aidan, shan Luqman annabin Allah ne? Sai ya ce to ita ma an samu saɓani, shi ma fi khilafun har yanzu. Fal jumhur, jamhurul ulama qalu, sun ce laysa bi nabi, suka ce ai ba annabi ba ne. Jamhurul ulama ba annabi ba ne, eh. Saboda me? Suka ce lisawadi, suka ce ai bakar fata ne, ya za a ce ma annabi yana baki? Kun gane ko? Ba annabi ba ne, eh. Saboda me? Suka ce dan baki ne. Wannabiyu, suka ce ai annabi yajibu an yakuna fi a'la sifati, ya wajaba ya zama siffarsa ta kan gaba ce wajen ɗaukaka albashariya ta ɗan adam. Suka ce wasawadu, baki kuwa na ƙasun, suka ce ai baki na kasa ce. Kuna ji ko? Wannan tafsiri sunansa Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, dawo da hankula zuwa ga fahimtar Asalin ma'anar Alƙur'ani wadda a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi shi ya yi tafsirin. Sai ce wa ana, alhali ni attabi'u Ikramata, ni a cikin bijiman malama masana, ni na bi fasara Ikrama, wa Sha'abi, na bi fasara Sha'abi. To da Ikrama da Sha'abi su wani bayani suka yi? Ya ce alƙa'ili na masu magana suna cewa binubuwati, suka ce annabi ne. Ta ce Lukuman annabi ne. To annabi ne, sai suka ce to ai Allah ya ce ya bashi wato hikima. Suka ce li'anna aminani li'anna sawada launun, suka ce ai bakar fata ai launi ne, farar fata ma launi, inda da koriyar fata fa launi, ko in kwa launi ne, shi bakin kansa ya kunu hasanan, za a samu bulaki kyakkyawar mata baka, ko babu? Yawa, a waƙe-waƙen Hausa na jance bulaki yarinya yar baka kyakkyawa, ko a bakin ba kyau, tunda launi ne akwai. Waya kunu qabihan, a bakar fata kuma za a samu mummuna, ko ba za a samu ba? Kama annal bayada, kamar yadda farar fata ma, ko ba haka ba, ya kunu hasanan, za a samu kyakkyawar farar fata, wa qabihan, za a samu mummunan farar fata. In ya buɗe ido sai ka zaci kuliya ce, ko ba za a iya samu ba? Yawa, wallahi a cikin mutane akwai wanda in ya samu mai idan wata jar fata, wallahi za ta bashi tsoro da daddare. Ta ma ai fara ce, akwai kyakkyawar fara, akwai kyakkyawan fari, akwai mummunar fara, akwai mummunar fara. Yawa, akwai kyakkyawan baki, akwai kyakkyawar baka, akwai mummunan baki, akwai mummunar baka, ko ba haka ba? Wato idan mutum ya faɗi magana da kansa za ka ga yana warwarewa. An yi wani batan kai a ƙasar Amurka, da suna da tsarin nuna bambancin launin fata, sun raina baki, amma ba kai shekara 20 ba baki ya mulki Amurka, yana bakin kuma, ko ba yi ba? Yawa, kuma idan ka hango su aka ce shugaban ƙasarsu zai fito, in suka fito sai kaga kowa kwaɗinsa baka ƙirin. In ka ce ya wannan ko ce tana da kyau, ashe akwai baki mai kyau kenan, ko ba baki mai kyau? Sai suna ado da bakar kot don sun ga ta yi kyau, ko ba haka ba ne? Kuma idan ya kwana biyu ya kwana biyu, sun yi wani mai ƙudici diet da furfura ta soko kai, sai ce a shafa ta koma baka. Sun fi ganin kyan mai bakin gashi matashi fiye da tsoho mai farin gashi tsoho. Ko furfurar ba fara ba ce? To tun da fari laifi ne, ai baki ne laifi, to me yasa suke mulke ta da bakin mai? Don ta yi baki suna sha'awar bakin gashi, ba sa son furfura, ga fari kuwa. Ashe da fari da baki launi ne, ba zai yi tasiri ga mutum ba sai an koma hali. Yawa, wani bakin kirki a gunsa, to Allah ma sai da ya yaba, sai ce na baiwa Lukumana alhikma, na baiwa Lukuman hikiman nan da ta amsa sunanta. Yawa, akwai alif da lam.
Yawan aka yi ɗilaƙinta to ta kai matuƙa wajen gangariyanci. To saboda haka tarifin hikimar kenan ko? Yawa, a gaba ya ce me?
ويختلف باختلاف المناطق.
Yawa, shi maganar fari baki yana bambanta ne fa bisa ga bambancin inda Allah ya ajiye bawa ɗan adam. Duk kuna ganin mu nan, in ka nemi wani bature sai ce mu baƙaƙe ne ko? Ya ce kai mun gode Allah, sauro nawa ya cije mu ba a gani ba. Fara fata ko da ya taba shi sai ya ruruce ko ba yi. To bar ganin mu nan da a wajen Eskimo muke farare ne mu tas, saboda bambancin gudun zama, saboda yanayi. Su kuma 'yan can fararen da a Sakkwata suke ko Maiduguri ko Yola, da farin bai kai wancan ba. To almanaɗi guraren da ake zama, Allah yana sa gurin ya sa ka zama abin nan. Kuma wallahi mutum ya duka karatu ya gani. Baran baka wata loga. Akwai masana da suka ce Annabi Adamu bakar fata ne. To aje a bincika kuma shi farin daga ina yake, to a ba mu labari. Kuna jin wannan? Saboda Allah ya ce ya ba shi alhikima, sai mala ya ce annubuwa. Kun gan shi a rubuce? To fal alif wal lam li ta'rifil jinsil akmal. Alif da lam da aka sa dan ya nuna jinsin hikiman nan wanda ya cika, sai ce annubuwa, annabci kenan. To sai Allah ce da Luqman, anishkur lillah, kai godiya lillahi ga Allah da ya baka wannan annabci wanda ya kira shi alhikma. Wa man yashkur, wanda dai yayi wa Allah godiya, to kada ya ce fa zai ƙara Allah Ubangiji ya sake bunƙasa ko ya samu wani ci gaba. Fa inna ma yashkuru li nafsihi, ya ka wanda ya wa Allah shukura yayi domin amfanin kansa, ba zai ƙara Allah da komai ba. To su kuma wayancan masu kafircewa, wa man kafara, wanda ya kafircewa ni'imar da Allah ya bashi, ya canja ta da shirka da munafinci da kafirci, fa inna Allah ghaniyun hamid. To tabbas Allah mawadaci ne an khalqihi, halittarsa gaba ɗaya da babu, amma dama shi yana nan. To inda sai da halittar tasa, da san da ba sa nan, shi ma da ya samu na ƙasu. Duk wanda ba Allah ba, an taɓa lokacin da babu shi. To amma Allah fa, to ashe shi ya wadatu ga barin halittarsa duka. Ko suna nan muna nan ko ba ma nan, Allah na nan, ba abin da ya rake shi, ko ba za mu ƙara masa wani ƙarfi ba. Kuma Allah Hamid, shi abin godewa ne cikin aikinsa. To alhamdulillah, nan za mu tsaya a yau. Allah ka ƙara mana murya zuwa gobe. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.